Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje mukamin shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen sama na Najeriya. Yanzu haka dai wasu 'yan siyasar Kwankwasiya sun ce shugaban ƙasar ya naɗa Ganduje ne saboda yana buƙatar cire shi daga shugabancin jam'iyya.
Kwana-kwanan nan aka fitar da alƙalama cewar an baiwa Rabiu Suleiman Bichi mukami cewar a haɗe da Jama'are da shi da Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, amma har yanzu takardar nan bata iya zuwa gare su ba, saboda APC ba yanzu ta fara yi wa 'ya'yanta ma propaganda ko tozarta su ba.
Sai dai kuma jam'iyyar APC a matakin jihar Kano ta ce wannan naɗi da aka yi wa Ganduje da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna wani mizani ne da ke nuna shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na yi wa al'ummar jihar Kano kara. A don haka ma sun shirya rama biki a kakar zaɓen shekarar 2027.
Su 'yan Kwankwasiya kullum ba sa iya tunani na kansu sai tunanin waɗansu, amma ina son tabbatar maka wannan kujera da Allah ya ba wa shi Abdullahi Ganduje ba ta ma da ruwa da tsaki da abin da ya shafi shugabancinsa da yake yi.
Har yanzu dai ana ci gaba da cece kuce akan batun nan na siyan awakai da gwamnatin Kano ta yi kuma ta rabawa wasu daga cikin matasa. Da wasu ke ganin abin mamaki ne yawan adadin kuɗaɗen da aka fitar wajen siyan waɗancan awakai.
Ai duk wanda isan jar akuya to ya san akuya ce wacce take ta iri, akuya ce wacce take mai 'ya'ya. Ko kasuwa ka je ka duba wace kalar akuya ce tafi yawa a kasuwa, zaka ga ja ce.
Waɗannan 'yan kyallen da kaga mai girma gwamna yana haɗa guda shida ya riƙe da hannu ɗaya, wai su ne aka je aka siyo akan naira 321,000. A fito a gaya mana wai wanne shafaffe da mai aka ba wa wannan kwangilan.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasar jihar.
Maye fake da agana, mai girma gwamna, an yi zalunci ko ba dan mu da aka hana mu yan NPP Kwankwasiya Media Forum a ba wa ma waɗanda suke adawar waɗanda ka kira sunan su yan jam'iyyar ta take adawa mai tsafta, mai girma gwamna, ba a ba su ba.
Mai cewa zai fasa kwai, fasa kwan nan muna jiran ka, ka yi da gaske. Idan ka ki kuma muna da maganin ka a Kano ta Arewa.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. A safiyar wannan rana ce dai fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta fitar da sanarwar amincewa da shugaban ƙasar yayi da naɗin wasu mutane 42 a wasu ma'aikatu da ke gwamnatin tarayya don ci gaba da gudanar da ayyuka da kuma sauke nauyin da al'umma suka ɗora musu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta hannun mai bashi shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya ce waɗannan mutane da aka naɗa shugaban ƙasar ya duba nagarta da kuma dattako da suke da shi, a don haka ma yana da ƙarfin gwiwar za su sauke nauyin da ya ɗora musu. Sai dai kuma naɗin da ya fi ɗaukar hankali shine na shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya fito daga cikin waɗancan mutane 42 da aka naɗa, inda aka naɗa shi a matsayin shugaban hukumar gudanarwa, wato board chairman na hukumar FAAN mai lura da tashoshin jiragen sama, da kuma wanda ya wa jam'iyyar APC takarar gwamnan jihar Kano a kakar zaɓen shekarar 2023, wato dai Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da aka naɗa shi a matsayin shugaban hukumar gudanarwa na bankin bada lamunin gine-gine wanda aka fi sani da Mortgage Bank. Sai dai kuma da yawa daga cikin al'umma na ganin wannan naɗi da aka yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wata hanya ce da shugaban ƙasar ya bi domin ya tabbatar da sauke shi daga shugabancin jam'iyyar APC a matakin tarayya. Sai dai kuma jam'iyyar APC ta jihar Kano ta fitar da sanarwar cewar wannan mukami da shugaban ƙasar ya bawa Ganduje wani mizani ne da ke nuna amincewa da kuma ƙauna da ke tsakaninsu, inda ma sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC jihar Kano Honorable Ahmad S. Aruwa ya ce wannan naɗi da shugaban ƙasar ya yi wa Ganduje ba shi da alaƙa da shugabancin jam'iyyar da yake riƙe da ita a halin yanzu.
Matsayin Dr. Abdullahi Ganduje don ka ba shi shugaba ko ciyaman na wani kwamiti da zai riƙe wani abu, wannan bai hana shi ya ci gaba da shugabancin jam'iyya ba. Ba wani abu ba ne kwata-kwata ma da wani dan adam ya kamata ya tunani a kansa. Mai yiwa maki ne kawai zai iya kawo irin wannan. Kasan na fi tunanin su yan Kwankwasiya kullum ba sa iya tunani na kansu sai tunanin waɗansu, amma ina son tabbatar maka wannan kujera da Allah ya ba wa shi Abdullahi Ganduje ba ta ma da Ruwa da tsaki da abin da ya shafi shugabancinsa da yake yi. Kuma na so in gaya maka ma, shi mai girma shugaban ƙasa ya ga cancanta ne da ƙwarewa da wato ƙoƙari da shi kansa mai girma Abdullahi Ganduje ya aiwatar, kamar tukuici ya masa. Ai tukuici ne na zaɓuɓɓuka. Kaga guraren ma da da ba APC ce take zaɓe ba, Abdullahi Ganduje ya ci wannan zaɓen. Gurare da yawa an samu nasara. Tunda Abdullahi Ganduje ya zama shugaban jam'iyya, baka taɓa jin fitina ba, ba tashin tashina, babu rigima. Kuma guraren da da ba haɗin kai ma yanzu an haɗa kansu. To kuma wa yake wani maganan ya ce wani magana ce kawai an bashi kujera dan wani dalili? Mai girma Abdullahi Ganduje zai kasance shugaban jam'iyya na APC in Allah sa da 2027, zai gudanar da zaɓen 2027. Mai girma Bola Ahmed Tinubu zai samu nasara insha Allah a zaɓuɓɓukan da za su shiga, wadda nan gaba kaɗan za a fara tsare-tsaren wannan.
Honorable Ahmad S. Aruwa kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC jihar Kano. Gaba ce da shi ma Honorable Umar Hafizi Gama daga ƙungiyar Barau Mun Gode ya zo yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da naɗe-naɗen da ya yi a jihar Kano da ya ce an ɗora ƙwarya akan birminta.
Shugaban wannan tafiya ta Honorable Sirajo Sha'ibu Jambul, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, muke wa Allah godiya, muke bayyana farin cikin mu wanda ubanmu Dr. Abdullahi Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, shugaban jam'iyya a yau, shugaban jam'iyya a gobe da izinin Allah, ya raba wata da babban kujera a hukumar gudanarwa ta filayen jirgin sama, wato FAAN. Sannan mu ƙara gode wa Allah tsohon mataimakin gwamna, tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da ya raba wata da babban kujera shugaban kwamitin gudanarwa na bankin ƙasa na tarayyar Najeriya. Mu gode wa Allah da mai girma General Jibrin Abdulmalik, wanda ya rabauta da babban sakatare mai kula da Civil Defense Immigration da ma'aikatar hukumar gidajen yari. Mu ƙara jaddada godiyar mu ga Allah ga Honorable Yahuza Ado Inuwa da ya rabauta da babban kujera na ingancin gidaje da kula da hanyoyin gwamnatin tarayya. Mun gode wa Allah, Ubangiji Allah ya taya su riko, Allah musu jagora, Allah ya sa wannan matsayi ya amfani jihar Kano, ya amfani ƙasa gaba ɗaya.
Kana ganin cewar wannan naɗi da aka yi musu an ɗora ƙwarya akan birminta, musamman da ake ganin cewar naɗin ma da aka yi wa Ganduje wani hanya ce da ake ƙoƙarin a sauke shi daga shugabancin jam'iyya?
Ai wannan naɗin da aka wa uba gare mu Dr. Ganduje ya ƙara nuna mana cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da mai girma shugaban tarayyar Najeriya. Ya ƙara nuna cewa wannan shugabancin jam'iyya da ake a yau, in Allah ya yarda a gobe ma shine da.
Honorable Umar Hafizi Gama kenan daga ƙungiyar Barau Mun Gode na jam'iyyar APC jihar Kano. Yana wannan jawabi ne a lokacin da jam'iyyun hamayya, musamman jam'iyyar PDP, ke ganin wannan naɗi da aka yi akwai kuskunda a ciki, inda ma Aminu Gurgu Mai Fulo ya zo da tasani dangane da abin da ya ce akwai lam'a a wani naɗi da aka yi a baya, a don haka ma yake ganin ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina.
Fada mai girma shugaban ƙasa ta fitar da alƙalama na mukamai guda biyu. Ɗaya Abdullahi Umar Ganduje, akan cewar ta baya shi ciyaman na mai kula da harkokin tashin jiragen sama da saukarsu. Ɗaya kuma Nasiru Gawuna, bankin Matage, wato banki ne na kula da lamani na bankuna na Najeriya. Saboda haka wannan fa APC ba yanzu fa ta fara fa wannan propaganda ba. Wata ke yadda da ni ko su yadda da ni. Kwana-kwanan nan aka fitar da alƙalama cewar an baiwa Rabiu Suleiman Bichi mukami cewar a haɗe da jama'are da shi da Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso, amma har yanzu takardar nan bata iya zuwa gare su ba, saboda APC ba yanzu ta fara yi wa 'ya'yanta ma propaganda ko tozarta su ba. Amma na ji ana ta raɗe raɗe wai cewar ma ilimin su bai kai ba. Saboda haka idan ka ɗauki wannan tozarci ne, duk duniya akwai mai ma musu. Kuma a kwanakin baya haka suka daɗa fitar da alƙalama, saboda gwamnatin ce babu tsari a laji, cewar an bai ma Salihu Sagir ta kai da wasu mutane mukamai, amma ina tabbatar maka ba a je ko ina ba. Wannan labarin ya zama ƙanzon kurege, saboda gwamnatin ce mai cike da propaganda da tozarta 'ya'yansu. Kuma ina tabbatar maka mai girma shugaban ƙasa in zai kasu kashi 36 a ce an dire shi a jihar Kano, jihar Kano a raba shi local government 44, 2027, bisa ukuba da tashin hankali da suke wa ɗan Najeriya, ba ruwan sha, ba wutar lantarki, ba hanya, ba tafi miliyan 1000. Saboda haka ga azaba kala-kala ta tozarti na karya arziki, na tabbatar ma sai sun je ƙasa warwan, domin ba wani mahaluki da zai kuma amincewa ko a jiha ko a ƙasa ya daɗa yadda da wannan gwamnatin jam'iyyar APC wajen take da cike da propaganda da almundahana. Kuma maslahar ɗan Najeriya da ma jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu Mai Fulo kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar PDP jihar Kano. Duka dai a jam'iyyar PDP an san yadda ake fama da rikicin cikin gida wanda ta kai jallin ga ɓangaren Honorable Sadiq Aminu Wali da Ibrahim Al-Amin Little suka ɗauki matakin maka jam'iyyar PDP a kotu don ƙalubalantar zaɓen da aka yi na shugabannin jam'iyyar a matakin mazaɓu da ƙananan hukumomi har ma da ɓangaren jiha. Inda Mustapha Mai Royal ya ce sun fara gano haske wajen tabbatar da rushe wancan zaɓe don su ba su amince da sabon shugabancin da jam'iyyar PDP ta samar a jihar Kano ba.
Kotu ta ƙara zama 22 ga wata, amma alkali ya gargaɗi ɓangaren waɗannan mutanen yaran Wike, irin su Bello Hayatu wanda ake kiransa Bello Wike, da irin su Malam Ibrahim Shekarau, waɗanda ba sa son jam'iyyar PDP ta ci zaɓe a zaɓen 2027, wanda mu adalci muke so a yi cikin jam'iyyar PDP. Kuma yau idan mu Allah ya bawa dukkanin wata dama a cikin jam'iyyar PDP, ba za mu iya bu mu kaɗai, dole mu tafi tare da su. Yanzu abin mamaki, duk yadda suka je suka yaudaro Mas'ud El Jibrin Doguwa, suka ce zo shi za su bawa shugabancin jam'iyya. Yau kowa ya ga yadda Mas'ud El Jibrin Doguwa ya fita daga jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar NNPP, ɓangaren mai kayan gwari ba ɓangaren mai littafi ba. Kowa ya riga ya san Tinubu ake wa aiki, Tinubu shi yake jin daɗin wannan al'amari wanda ake yi. Don haka wannan al'amari da yadda Ubangiji, duk wani wanda yake dafa Wike a cikin jam'iyyar PDP, da yardar Ubangiji mun kusa ganin bayan su.
Mustapha Mai Royal kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar PDP jihar Kano. Idan muka dawo jihar Kano, za mu je ga wasu kalamai da kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Comrade Ibrahim Waiya ke yi na bayyana yadda gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da gudanar da ayyuka da ya ce jam'iyyun hamayya ba za su iya yin tasiri a jihar Kano ba.
Ai ba a shirin tsallaka kogi sai ka je bakin kogi. Tun daga gidan na fara shirin tsallaka kogin, ai ban san ya kogin yake ba. Sai na je bakin kogin in ga kogin ya yake, da ni da mutanen da za mu tsallaka kogin, mu ga ya faɗin kogin, girman kogin, kuma ya muke ganin mai kifaye ne ko mara kifaye ne, wanda za a samu gada abin nan kada a ciki ne ko ba wanda za a samu.
Amma yanzu za ku fara iya gane cewar ya lamarin zai kasance.
Har mai girma gwamna shi ya tsarin sama yanzu duk ba zo wannan ba. Magana ce yanzu ta taimaka wa al'umma, magana ce ta aiki, magana ne na sauke nauyin da al'ummar Kano suka dora masa, magana ne na sauke alƙawarin da ya ɗauka wa kansa na ga abin da zai, ga abin da zai. Ai wannan baban ake, wancan baban ai ba zo ba. Mutane ne suke ta baban hayaniya, ko da yake dai dama sai an yi wannan hayaniyar za a ci abinci, tunda da san dama ita wannan hayaniyar irin sannan irin ko kuma kuna tunzurawa. Amma dai magana shine yanzu shugabanci ake ba politikin ba. Mutane ba sa ganewa me time na governance, me time na politics. Time na governance shine yanzu, shugabanci ake yanzu. Time na politikin sai an kaɗa gangan siyasa to sannan sai a fara.
Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya kenan, kwamishinan yaɗa labarai na gwamnatin Kano. Sai dai yana wannan jawabi ne a lokacin da muka karɓi bakuncin matashi ɗan gwagwarmayar siyasa, wato Junaidu Ibrahim Kabo, da ya ce dole ne ya yaba wa gwamna Abba bisa sauke nauyin al'umma da yake yi. Baya ga yadda al'ummar ƙaramar hukumar Kabo ke yaba wa shugaban ƙaramar hukumar sakamakon ayyukan ci gaba da yake kawowa.
A nan nake yaba mai girma gwamnan jihar Kano bisa namijin ƙoƙarin da yake yi. Al'ummar jihar Kano suna tare da kai. Al'ummar jihar Kano sun ce sai kayi takwas. Matasa na godiya bisa ɗaukar nauyinsu da kake yi ba dare ba rana wajen hidimta musu da kake yi, mai girma gwamna waldan. A nan nake yaba mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar Kabo, shi ma Kwamar Lawan na Jume, bisa namijin ƙoƙari da yake yi wajen tiritiri da al'umma. Ina kuma gwamnan Gandu, gwamnan Gandu mai al'umma, gwamnan Gandu mai matasa, gwamnan Gandu wakilin gwamna. Matasa suna cewa waldan, kai ma kana ƙoƙari kana sauke nauyin mai girma gwamna.
Wane ne kuma gwamnan Gandu?
Dan jarida, muna nan da kai, zan zo in ce ma waye gwamnan Gandu, ga sunansa ko kuma gashi na kawo ma shi har nan gurin. Ina kuma Youth and Sport, dan giwa giwa ne, Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Daga yin kuka har ka je ka share hawaye bisa ƙoƙari da kake yi wajen matasa, hidimta musu da kake yi. Lallai a nan ka gado mahaifinka Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wajen hidimta wa al'ummar jihar Kano. Wannan ƙwarya an ajiye ta a gurbinta. Ina kuma mai cewa zai fasa kwai, fasa kwan nan muna jiran ka, ka yi da gaske. Idan ka ki kuma muna da maganin ka a Kano ta Arewa. Kai da ka kasa cin dan majalisa, ka kasa cin kansila, ka kasa cin ciyaman, ka kasa cin kuma reps, Abba Bichi ya zo ya danne ka, an zo an ma SSG a Kwankwasiya, kana ganin kamar wannan mukami kafi ƙarfin sa. To a nan nake jama duk wani dan karamar hukumar, kai ba ma dan karamar hukuma ba, in dai a jihar Kano kake zaka taba muhibba ta Kwankwasiya ta Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mabiyansa, wallahi kowaye kai, komai girman ka a siyasa, sai mun ga bayan ka.
Sai dai matashi Junaidu Ibrahim ɗan gwagwarmaya na bayyana hakan a matsayinsa na ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Ɓangaren jam'iyyar APC kuwa mun karɓi bakuncin Ɗan Lami Baban Kwamanda da ya zo da wasu kalamai.
Tsarin gwamnatin jihar Kano tsari ne na wani abu shari'a ta kawo ta, wadda mu a kanmu da muke NNPC, wannan shari'a da aka yi, wannan shari'a ta ɗaga mana hankali. Ta ce juma'ar da ne tunanin Laraba nan da ake cewa daga Laraba ake gane ta, amma wannan juma'a wallahi iya gani ba na iya yi, domin wannan juma'a ta ɗaga min hankali, kamar yadda shari'a kotun farko ta tabbatar da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Court of Appeal ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, amma muna tafiya ina aka saka ina aka aje, kawai sai aka yi mana wani abu daban. Mutane ne mu masu biyayya ga kotu. Yanzu da ba mu biyayya ga kotu ba, ba za mu ce Abba ne gwamnan jihar Kano ba. Amma gashi ana tafiya, kuma wani abubuwan muna kira shi kansa da mai girma gwamna, yanda isan shari'a ta mutunta shi ta ɗaukaka shi, muna kira ga mai girma gwamna shi ma ya tsaya a kan shari'a, domin i zuba ido a kan shari'a, wanda dukkanin mai haƙƙi a jihar Kano yake, a'a a nan bara yake yi, a'a kes ɗin gida ne, a'a na mota ne, a'a na menene, a tabbatar da duk mai haƙƙi an ba shi haƙƙinsa. A yanzu misali idan kika ɗauki shari'ar mu da aka yi ta mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero sarkin Kano, idan kika duba za ki ga an tafi Court of Appeal, amma Court of Appeal sai ta ce sai a dawo kotun jihar Kano. To kin ga kotun jihar Kano muna mata wani kallo ne domin muna zaton adalci a tare da ita, don a tabbatar mana da adalci. Idan ba a mana adalci ba sai mu tafi gaba. Yanzu idan kika kalla akwai wani abu na kes na gida na Anambra, ai kotun a Anambra ta yi wani abu, ta yi wani abu. To yanzu kuma an ƙara dawowa jihar Kano, shi ma ana cikin kotu. To muna kira ga mai girma alƙalan nan da su duba duk mai adalci, duk mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, duk a inda abu yake a mai da shi mahallinsa.
Ɗanlami Baban Kwamanda kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Don nan kuma mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka karɓi bakuncin Musa Ɗan Zaria, hadimi a gidan siyasar Honorable Musa Ilyas Kwankwaso, da ya ce a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso akwai wani matashi da yake ganin ya zo domin tallafawa al'ummar wannan yanki, da ya ce dole su samar da Kumbotso sabuwa a wannan lokaci.
To mu a karamar hukumar Kumbotso muna da tabbacin cewa wato ainihin laya za ta kyan rufi. Duba da yanayin yadda muka waye a siyasance, da siyasa ta zama wata iri kawai sai dai a ce wane yi wane yi. A wannan gaba nake ba matasa da nake ganin sun bujiro daga junansu za su zo su yi kansu kiyamul laili. Dama ita siyasar Kumbotso tunda wasu sun yi dattawa ne ko shekaru ne ya ja an ga abin da suka yi. To a wannan gaba da matasa tun ya kamata su bujiro. A wannan gaba nake yi wa a 'yan karamar hukumar Kumbotso albishir, 2027 za mu duba, za mu shiga lungu da saƙo mu zaƙulo wanda muke ganin jajirtaccen matashi. Kafasitin abubuwan da za mu duba shine ya zama mutum yana da qualification wanda mun tabbatar iliminsa ya kai, kuma yana da masaniya akan wani ɓangare da zai taimaki 'yan karamar hukumar Kumbotso, ko wakilci ka tura shi ya shi masanin abu ne wanda zai kawo muku ɗauki duk abin da aka zo gaban shi in ya tabbatar zai taimaki al'umma, to zai ce ai to wannan shi ya kamata 'yan karamar hukumar Kumbotso su yi. A kowace irin kujera in dai a karamar hukumar Kumbotso ne, mu kayan mu ya yanke ya tsinke a gindin kaba.
Amma ina na kai da aka ce san barka yanzu haka?
To ai kaga ba jam'iyya ta bace, su a ƙashin kansu za su duba su gani abin da suka tura shi yayi, in bai ba. Ni ina magana a karamar hukumar Kumbotso, mu a ɓangaren mu na jam'iyyar APC, mu da muke cikin matasa jajirtattu wanda muka tsaya muka san muka ga siyasar jiya da ta yau daidai gwargwazo, shine muke wa al'ummar karamar hukumar Kumbotso albishir, musamman 'yan jam'iyyar APC, muna nan muna dako, kuma da izinin Allah za mu kawo al'umma wanda za su karɓa, domin ita karamar hukumar Kumbotso a in kana maganan abubuwa, karamar hukumar Kumbotso ne ake samun kaiwa da komowa akan harkar takaddun makaranta ga dan takara. To wannan abu ya kamata ya zame mana izina. Sannan ana maganar rashin gogewa, duk ba wani abu yake kawo ba, in ma ka je majalisar ne ko ma ka je kowace irin kujera ce, ai baka da ilimin abin domin baka karanta ba.
In haka ne wai to yanzu wa aka sa a gaba ke?
A'a, ai lokaci ne zai zo ya ai yanzu da na zo na faɗi wannan abin ba ni Allah ya taimake ni na waye ba ne na gane, ai gan ne muka yi, ba ni kaɗai ba ne, iri na iri na mana da muka zo muka haɗu. A wannan gaba nake son tabbatar da karamar hukumar Kumbotso za mu duba mutumin da yake da sanayya a mu'amala a rayuwa.
Musa Ɗan Zaria kenan daga siyasar jam'iyyar APC yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Don nan mu je ga batun nan na siyo awakai da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi kuma aka rabawa wasu matasa musamman a yankunan karkara. Batun da ke ci gaba da ɗaukar hankali musamman a siyasar jihar Kano. Rabi'u Basar Daune ya ce ya kamata gwamnatin Kano ta fito ta yi wa al'ummar jihar Kano bayani dalla-dalla dangane da wannan hali da ake ciki.
A kuɗaɗen da aka ware za a siyo waɗannan awakan, idan ka yi lissafi da awakan da ake lissafawa kowace akan naira 321,000, wanda ni na yi imani idan ka kalli waɗannan awakan ba fa rago ba, ba fa tinkiya ba, fa saniya ba, ba fa raƙumi ba.
Waɗannan 'yan kyallen da kaga mai girma gwamna yana haɗa guda shida ya riƙe da hannu ɗaya, wai su ne aka je aka siyo akan naira 321,000. Ya kamata mai girma gwamna a fito a gaya mana wai wanne shafaffe da mai aka ba wa wannan kwangilan. Mai girma gwamna, kar ka manta da ku muka yi shekara 8 muna sukan tsohuwar gwamnati, muna cewa an ba wa 'ya'ya, an ba wa ma, an ba wa surukai kwangila. Sai gashi a gwamnatin ka na mai girma gwamna mun tabbatar da cewa duk wata kwangila mai tsoka sai mu ji an ɗauka an bawa shafaffe da mai. Ya kamata a fito a gaya mana wa aka bawa kwangilan nan, sannan kuma akan nawa aka ba da kwangilan nan. Mu a lissafin da muka yi, idan kai lissafi da abubuwan da aka faɗa, kowace akuya ɗaya naira 321,000 da 'yan kubbai tashi. Don haka mai girma gwamna, ka sani ina maka nasiha, bayan ka bar gwamnati fa akwai tuhuma guda biyu, wajibi ne EFCC sai ta tuhume ka, karamar tuhuma kenan. Sannan mai girma gwamna, a matsayin ka na musulmi dan Kano, ka tuna fa za ka kwanta a kaza kuma a tashe ka akan yadda ka gudanar da al'umma, mulkin al'umma jihar Kano. Domin mai girma gwamna, kana mulkin jihar Kano amma kullum ƙoƙarin ka ka faranta wa mutum ɗaya, wanda ni na imanin da Allah bai ga dama ba, ba zai kawo ka wannan kujerar na mulki ba. Ya kamata mai girma gwamna ka san annabi ya fuku. Wannan shine nasihar mu gare ka.
Sai dai kuma duk da wannan adawa da Rabi Basar Daune, sakataren yada labaran jam'iyyar PDP yankin karamar hukumar Kumbotso, gefe guda kuwa ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na yaba wa gwamna dangane da wannan mataki da ya ɗauka na rabon awaki. Inda matashi Inuwa Sa'ad Hotoro daga ƙungiyar Abba da Madugu aka sanka ya zo da waɗannan kalamai.
Duka majoratin mutanen da suke jihar Kano an yi wannan abu, mutane sun yaba, sai illa kalilan 'yan gaza gani. To ai duk wanda isan jar akuya to ya san akuya ce wacce take ta iri, akuya ce wacce take mai 'ya'ya. Ko kasuwa ka je ka duba wace kalar akuya ce tafi yawa a kasuwa, zaka ga ja ce. To shi Injiniya Abba Kabir Yusuf masanin kiwo ne. Ai in dai iri kake so na kiwo na akuya, to ka sai ja, domin shi Abba wannan yabi shi yasa ise wannan jar akuya.
Amma kuma kuɗin da aka ce an ware an yi kamar arin gizo ko kuma wayan a ce an kori kare daga gindin dinya fa.
Wannan duk ka ji su sun faɗa ne kawai, ai ba su san nawa aka sai akuya ba. Domin akuya ai ba wannan kuɗi suka ji an cire ba wai iya kuɗi ne na siyan akuya ba, kuɗaɗe ne da aka yi abubuwa da su, kuma za a yi abubuwa da su, kuma ba an ƙare wannan empowerment ba.
Abubuwa ka ce a dunkule, abubuwan har da zargin babba da jaka.
To ba haka ba ne, ita wannan empowerment farawa aka yi, ai ba gamawa aka yi ba. Wancan kuɗi ba wai an sai akuya shi kenan an gama ba, akwai na cinkiyoyi, akwai na shanu, akwai na abubuwa da yawa.
A cikin kuɗin?
Duk a cikin kuɗin za a yi, ai ba wai wannan ɗaya da aka yi an gama kenan ba.
To nan gaba ba za a sake da fitar da wani kuɗi da zumar za a siyo dabbobi ba?
A'a, to ai mutanen jihar Kano suna da yawa, akwai iyaka na kuɗin zai kare ai. Idan da iwar a ci gaba za a samu wasu kuɗi a ci gaba, domin ai shi Abba magajin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Duk abubuwan da ake, duk wanda ibibi gwamnatin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya san gwamnati ce ta tallafa wa mutane, gwamnati ce wacce take empowerment a kowace sana'a.
To amma akwai da yawa waɗanda suke zargin cewar gwamnatin bata mayar da hankali wajen rage wa al'umma raɗaɗin talaucin ba, ganin cewar ga manyan kuɗaɗe na ƙananan hukumomin wajen birni ma ana shigowa ana yin gadojin sama. Anya baka jan an ɗauki layin da ya kamata a ce an karar da ku?
To ai duk mutumin da isan harka ta ci gaba na ƙasa, ai dama dole a gina cikin birni, shi ma ƙauye da nasu an ba su duk abubuwan da za a yi, wanda ya kamata a ƙauye za a yi a ƙauye, wanda ya kamata a birni
za a yi a birni. Kuma a zo a zuba a gadar birni.
Ba kuɗin su aka ɗiba ba, kuɗaɗe ne waɗanda suke na jihar Kano. Kuma duk aikin da za a yanzu misali, ai za a yi noma, in an tashi noma akwai traktoci da mai girma gwamna zai siya, idan ya siya sai ɗauki mutumin birni ya bashi.
Matashi Inuwa Sa'ad Hotoro kenan daga ƙungiyar Abba da Madugu aka sanka na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Sai dai kuma yana wannan jawabi ne a lokacin da Isa Abdullahi da Zino daga NNPP Kwankwasiya ya zo bin ba'asi dangane da batun nan na rikicin ƙungiyar NNPP Kwankwasiya.
Magana ce ta wannan miliyan 30 ɗin da ka bayar, mai girma gona, ka ce a raba wa masu magana a kafafen yada labarai na NNPP Kwankwasiya Media Forum da kuma wasu 'yan cikin adawa, 'yan kadangaren bakin tulu wanda suke taimaka maka, wanda suke adawa ta tsafta, ka faɗa da bakinka. Mai girma gwamna, har zuwa wannan lokacin wa'annan mutanen da aka ce a ba su ba su ga komai ba, amma an ce an yi hafsi da kuɗi, an je an siyo mashina an raba wasu. Mai girma gwamna, inda abin yake, mai girma gwamna adali ne kai, kuma baka son a rashawa, kuma baka son a cuci na ƙasa. Wannan al'amari an rasa inda kuɗin nan suka kai. Yanzu an zo ana maganar waɗanda ake zargi da wannan hidima a kan kuɗin nan, Alhaji na Goda, Nura Bakwankwashe, Ali Gyara Hausawa da Ismail Murtala Zawa'i, sun shiga kafafen yaɗa labarai suna cewa sun cinye kuɗin nan, in ya so duk abin da za a yi.
A baya ka ce an sayi mashin da kuɗin an ba wasu. Kana tunanin kuɗin yadda aka bada kuɗin ba a sai mashin ya kai na adadin kuɗin ba?
Yes, mai girma gwamna bai ce a sai mashin ba. Mai girma gwamna, Allah ya mai arzikin mashin da in zai raba al'ummar jihar Kano yana da Wannan arzikin kuma da mashina a gidan gwamnati da zai raba, amma suka je suka yi domin me maye fake da agana. Mai girma gwamna, an yi zalunci, ko ba dan mu ba da aka hana mu yan NPP Kwankwasiya Media Forum a ba wa ma waɗanda suke adawar waɗanda ka kira sunan su yan jam'iyyar ta take adawa mai tsafta. Mai girma gwamna, ba a ba su ba. Sannan suka shiga kafafen yada labarai suna cewa sun cinye kuɗi, sun fi kusanci da kai, muhimma da aka kai ƙara ma nasu ne.
Amma ka ji da bakinka lokacin da suke faɗa?
Duniya ta ji kuma mun ji. Sannan suna cewa muhimma nasu ne, duk abin da za a yi, amma kuma abin ta baya ta rago da sun gama kirari a rediyo sai su koma su ce da Allah a kira a roƙa musu alfarma. To ba batun alfarma ne, ku dawo da haki. Mai girma gwamna ya amince da ku ne ya ba ku wannan jagorancin, ya ba ku wannan kuɗin, ya ce a raba. Ina idan da za ku kalli yanzu mutanen da kuke cewa sun yi sunkuma sunkuma? Kar ku manta, rashin amana, rashin daraja ita ta sa aka kawar da waccan gwamnati. Yau gashi kun kawo mana rashin amana, kun kawo mana rashin daraja a cikin wannan tsarin, kuma bisa ga zargi hatta komarwar garka da yayi a shirin reciprocal arrangement aka yi, sun kawo shi gaban ka. Mai girma gwamna, ka aminta da su, ka bashi, ya basu.
Isa Abdullahi Jazino kenan daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar, Aliyu Safiyan Alhassan, nake cewa Allah subhanahu wata'ala ya sami hutun ƙarshen mako lafiya.